Da rashin sanin abin da ake, mu za mu je mu niga addinin karan tsaye, mu ne matargaɗe, muna karya shi. Aka tashi tarurruka irin wanda za a yi da ƙasashe da na musulmi da ba musulmi ba, haka za a ga musulmi suna zuwa suna yi. Abin da musulmi zai zo ya tafka a cikin ƴan uwansa musulmi ko ya tafka wata magana, sai ka gane lallai bai san abin da yake yi ba, bai san me wajibinsa ba, bai san menene sunna a kansa, bai san meye mandubi a kansa ba. Wata kalmar in ka ji ya tafko ta, sai ga radda'i, sai ga radda'i, domin sai ka sai tarar da abin da Alƙur'ani ya fito ya kama sunansa ƙarara ya wajabta yinsa, sai soke shi ko ya soke shi ya ci abin ba daidai ba ne. To haka za ka yi taji ko waje zai ta furta wa'insu kalmomi a gurin hirarsa wanda zai tafi da shi daga musulunci bai sani ba. To saboda wannan ne ija duk aka samu kai a irin wannan. Sai ce in ta haka lamu sahibil madkhal, zancen mai madkhalu ya tike. Sannan sai ce qala Shehu Abu Muhammad ibn Abi Zaidin rahimahullah, Shehu Abu Muhammad ibn Abi Zaid al-Qayrawani, Allah ya ji kansa, fi kitabin Risala, a cikin littafin da muka fi sani da Risala ta Abi Zaid al-Qayrawani. To a cikin littafin a wajen shimfiɗa da yake yana cewa alam, kai sani ya ɗan uwa, anna khairal qulubi, mafi alherin zukata a cikin zuciya duk in ka tara su, ko sun yi miliyan nawa ko biliyan nawa ko tiriliyan nawa zuciyoyi suka kai, to mafi alherin ta shine aw ahalil khairi, wacce ta fi riƙe alheri, wacce ta zama burga mai ta zama jaka ta alheri, aka ɗura alheri, aka ɗura alheri, aka ɗura alheri a cikinta, to ne ita ce khairul qulubi wa arjal qulubi lil khairi. Kuma in ka tattara zukata gaba ɗaya, zuciyar da aka fi tsammatarwa alheri, ake sa ran alheri zai shiga cikin ta ikaka gida ta, ita ce malam ya subiƙe sharru ilaihi, zuciyar da shari bai fara shigar ta ba. Duk ɗan da aka haifa, Annabi alaihi salam ya ce kullum mauludin yuladu alal fitra, duk ɗan da aka haifa akan fitrar musulunci yake wasu akan gwadabe kadarko na musulunci, gwadabe burtali hanya, kowa akan haka ake haihuwarsa, zuciyarsa fari tas kamar atafa, ba ta da sofanan komai, haka Allah ya halicci kowa. Sai Annabi alaihi ce illa anna abawaihi yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi, shi dai mahaifansa ne suke da alhakin ko su mai da shi ba Yahude ta hanyar ɗabi'unsu da kuma yadda za su ɗora shi, ko su mai da shi Nasara, ko su mai da shi ba Majusi, to wannan yana gurinsu. Amma duk zuciya tas ake haihuwarta, kowa haka yake. To don haka sai ce idan shari bai riga ya shige ta ba, aka ɗora ta akan alheri, shi kenan akan su zai tafi. Saboda haka wajibi ne a ce ga mahaifa kowanne ya ga cewa ya ɗora ɗansa akan alheri, ya toshe sharri ya shiga zuciyar. Idan alherin ya fara shiga, to ko sharrin ya zo ba zai samu gurin shiga ba. Wa aula ma'u ne bihin nasihuna, mafificin abin da masu nasiha suka fi kulawa da shi, wato ma'ana masu nasiha masu ikhlasi ga al'umma, wanda ba su yi wa al'umma almundahana, masu ikhlasi ga addini, wanda ba su yi wa addini almundahana, wanda babu abin da yake gaban su sai saƙon da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da shi ya isa gurin jama'a kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da shi. Suke son al'umma ta tashi cikin alheri, ta aikata alheri, ta kuma san alheri ya yaɗa a cikinta, to su ne annasihuna, ba almundana tare su ko ɗaya. To abin da waɗannan suka fi kulawa da shi, sannan warage fi ajrihin ragibuna, duk mai kwaɗayin lada kuma ya fi kwaɗayin ladan sa gurin da aka ce masa duk abin da ake nema a gurin Allah a samu lada, wanne masu hankali suka fi kwaɗayi? Sai ce isalul khairi ila qulubi auladil mu'minina, sada alheri a cikin zukatan 'ya'yan musulmi, 'ya'yan mu'mini. Duk wanda yake nasiha yake son al'umma, to wannan zai ce ayi. Duk wanda yake neman lada gurin Allah da babu irinsa, to wannan zai yi sadar da alheri. Ashe kaga a bar ƙofa al'umma suna ɓata 'ya'yan jama'a, to wannan ba alheri ba ne. Saboda haka babu sharri kuma fiye da mutum ya ɓata 'ya'yan al'umma. Idan ya yi abin da ya jawo sanadin 'ya'yan al'umma suka lalace, to ya toshe al'umma, ya ruguje ta. Duk saƙon da Annabi alaihi salatu wasalam ya zo da shi ya sa masa waigi, domin al'ummar mutuwa za ta yi, sai ta tashi kan ɓanna, kuma wanda za a zo daga za su kuma raina sai zama sun fi su shari, shikenan shari zai ci gaba da toroko ya kashe alherin al'ummar. In haka sada alheri zuwa zukatan 'ya'yan muminai shine abin da duk wanda yake kwaɗayin lada gurin Allah ya fi ƙaunar lada a kai. To idan aka sadar da alheri ga zukatansu saboda mai sai ce layar saka fiha.
Dan ya saiwa a ciki, ya kafu, ya kama kamar anga, ya kabe, ya ɗaure, ya sarƙe kamar yadda sarƙa take sarƙewa ba za ta iya warwarwa ba. Haka ake son alheri tabbata a cikin zukatan 'ya'yan musulmi. Sannan watan bi hahun ila ma'alimin diyanat, da ko faɗakar da su zuwa sha'air na addini, ƙa'idoji na addini, ga yanda ake, ga yanda ake, ga abin da ake so, wa hududin shari'ati, da kuma iyakoki na shari'a, duk a sanar da su wannan. Wannan haka ake so su san me iyakar kaza, me iyakar kaza, me iyakar kaza. Tana Ubangiji da kansa ce man ya ta'adda hududallahi, sai ce fa qad zalama nafsahu, tilka hududullahi, sai ce fala ta'taduha. Wani ko ce tilka hududullahi, sai ce fala taqrabuha. Duk su san meye wannan la ta'taduha, la taqrabuha, me ake nufi, me haddin Ubangiji, me Allah ya yanke ishata kai, ina ishata maka, ina ishata dan uwanka, tsakaninka da shi menene, tsakaninka da dan uwanka makaluki menene. To a sanar da yara tun suna kanana, saboda mai sai ce liyuradu alaiha, dan su sabu da ita. Amma wa ma alaihim an ya taki da min addini qulubuhum, ba wajibi ba ne akan su zukatan su kudurce wannan. Sanin Allah ɗaya ne baya wajibi akan kowane ɗa in dai bai balaga ba. Ana koya musu wannan ne dan alheri riga sharri, dan ya riga ya kaka gida su balaga su tashi kan tsari kawai. Amma da ƙaramin yaro wanda bai balaga ba, in ya fito ya zazzagi Allah, ya ce shi ba musulmi ne, ko ba za a yi masa komai ba, ba laifi ba, so da babu alƙalami a kansa, ko ba a wajabta masa sai ya kudire ba, sai ya balaga. Amma na ana ɗora shi akai ne domin alheri ya fara tashi. Sannan wata amalu bihi jawarihuhum, ba kuma wajibi ne gaban su su yi aiki da shi, ana barin su su yi ne zawal su sabu. In haji ne ka tafi da ƙaramin yaro dan ya saba yi, idan sallah ce ka ɗora shi akai tun daga shekara 6 ya sabu, in ya kai 10 sai ka ɗan tsatsabga masa zaman ya, ko ka ɗaga masa zaman ya kai ma barazana sai ya tashi yi. In azumi ya zo ya ce zai azumi, kar ka hana shi ba shi ya yi, yana yi sai ya sabu kafin ya girma shi kenan. Ka bar shi sai da ya gama girma, yau ya tashi ana cikin Ramadan ya kwanta bacci yi mafarki, ka ga Ramadan wajibi, azumi ya zama wajibi, gobe ka ce tashi ya riga ya sangarta, ya sakandanta, ya miƙe kafa, yana sai fara kwarara maka kuka da baliginsa da shi ya zama kwaɓaro, ya kasa kwaɓaro zai zama, sai ya kasa yin azumi. In wace ta zama kwaɓariya ta kasa azumi, shi kenan abu lalace. Amma yana ƙarami ya fara, tun yana yi yana yin kaɗan, a ce ai bana sai da na yi 7, ana nan ana nan shekara ce ai 10 na yi, ana nan sai ga yana ta sai ya yi 20, a ƙarshe sai iya kaiwa kyam kafin ya balaga. To haka ake so a koya 'ya'yan musulmi. Ya ce fa inna huruya sha magana da aikin arwaito anna ta'limar sigari likitabillahi, sanar da ƙananan yara littafin Ubangiji alqur'ani, yudifi gadaballahi, yana bice fushin Allah. Wa anna ta'lima shay'i fi sigari, koyan abu mutum yana ƙaramin yaro, kan na kashi fil hajari, kamar zane ne za a kurta shi akan dutse fa. In ka zo ka samu fan dutse ka zana ka zana kai rubutu, idan za a yi ruwan duniyan nan ka ɗauke shi ka jefa shi a tekun duniyan nan, babu abin da zai taɓa shi. In dai zane a dutse aka yi shi, ba abin da zai taɓa shi. To shi koyan abu mutum yana ƙaramin yaro haka darajarsa take, kamar mutum ne zane akan dutse. Shi ake son a koya mutane alheri, in ya zauna to duk juyin duniyar da za a yi a ci ɗauke mutane kan wannan abin ba zai sauko ba, sai dai mutum ya kifa ƙwarya ya dinga zuba hatsi ba za ta zuba, amma ba abin da zai samu. Wannan shi ake so a koya a 'ya'yan musulmi. Intaha, ya ce maganar Abu Muhammad ta tike. Fa'izan sai shi Allah dan Huɗu ya ce yayin nan yan bagi an yabda'a bi ta'limi ma zakarahu, ya kamata ya fara da sanin abin da aka ambata fi hazihi tarjama, a wannan tarjama da aka yi maganar shi Abu Muhammad cewa ayi kaza ayi kaza ɗin nan a sada alheri ga ayyukan musulmi, ayi kaza ayi kaza, ce to wajibi ne duk wanda za a koya karatu ya zama da wannan zai tashi. Saboda me ake so ayi haka? Liyanta kishi fil qulubi, domin ya zanu a cikin zukata, duna gairihi, ba waninsa ba, ba waninsa ake so. Wa'annan alheran ake so su tafi a zuci, tunda zuciya daman sabuwa ce fara tas, babu sharrin komai a ciki. Yana ka dora ta akai akai za ta fi. Yaro kana wasa ƙarami saboda akan fitira yake, ko tafiya yake in ya zame ya faɗi ba zai yadda ba, saboda yana kan fitira. In yaro ya faɗi sai ya kuka, kuma sai ya kama maka kuka. Fitira ce da cewa kar kai da ka yanke hukunci da kanka, duk abin da ya samu ka kai ga shari'a. To shi ƙaramin yaro yana ƙarami sai ya kai kuka, Wajen mahaifiyarsa ko wani mahaifinsa ko kuma wani babba da ya gani. To kuma in ya kai kuka yana so sai an yi hukunci, an fitar da haƙƙin wanda aka zalunta. In ka ce toho kada ki ƙasa, sai ga ya dariya, saboda haka fidira take, an yi masa adalci, an fitar masa da haƙƙinsa. Ko mun kankanta yaro da ka kalle shi akan fidira, wannan abin da Annabi alaihi salam ya faɗa, kana kallon mu'amala yara ka san dai akan haka take. To iyaye ne za su yi ƙoƙari su ɗora su akan haka, su zarce akai, su ƙara ɗora su akan alheri da kuma abin da Allah ya saka musu bayan wannan na baiwa. Don kowane mutum yana da wata baiwa da Allah ya bashi don ya taimaka wa duniya da ita. To kuma irin tarbiyyar da za a yi masa a nan za a gane irin yadda yake tarbiyya. Sai a lura, wani yaron daga kallonsa ana fara mu'amala shi sai ga can ko mahaifansa in za su faɗi gaskiya sai sun san ya fi su tun a lokacin. To tarbiyyar da ake ba irin wannan daban. Wani ko sai ga mutum ne mutawassidi tsaka-tsaki kamar sauran kowa, mutum na al'ada, to shi ma za a kula da tarbiyyarsa daban. Akwai ko wanda ke gagara koyi shi, ko da ka gan shi wato yana da haɗari, yana da abubuwa marasa daɗi, shi kuma yana za a zo a yi masa tarbiyya kuma daban. Sannan akwai wanda yake gadar mahaifansa, wani za ka tara mahaifiyarsa mai yanka ƙarya ce. To dole in za a yi masa tarbiyya sai an lura me yawa yana da wanjin wannan. Wataƙila ubansa mai yanka ƙarya ne, sai an kula da wannan. Wataƙila mahaifiyarsa mai ha'inci ce, sai an kula da. Wataƙila mahaifinsa mai ha'inci ne, wataƙila mahaifiyarsa mai haɗin husuma ce, wataƙila mahaifinsa annamimi ne. To duk wannan zai taɓa ɗa saboda akwai warasa. To haka ake duba yara, ana bi ana bi dan a ba su tarbiyya, saboda duk a raba wannan sharrin da su su zama mutanen kirki wanda za su yi amfani ga gare su kuma su amfani al'umma. Sannan ɗora su akan abin da Allah ya ba su na baiwa, an gano sai a raya wannan, a ɗaga shi, wanda in ya fita ya bunƙasa zai amfani mai ita, kuma zai amfani al'ummar da ya rayu a ciki, kuma zai amfani wanda za su zo ba bayansa. Wannan haka ake so. Wallahu al-muwaffiqu lis-sawab. Allah shine mai yin gaman katar zuwa samun dacewa. Muna fatan Allah ya samu dace.
Al-fasalu thaminu, fasali na takwas, fi mura'ati haqqil waladi fil inkahi. An ɗora wannan fasali ne a cikin kiyaye haƙƙin ɗa fil inkahi, wajen aurar da shi. Annikahu aure, al'inkahu aurarwa. Shine annikahu yin auren, al'inkahu kuma aurar da wani. Shi sa Ubangiji subhanahu wataala yake cewa la tankihul mushrikati hatta yu'minna. Tankihu, ta din aka yi mata fataha. Sai ce wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, ta din wannan aka yi mata ruhu'a. Wannan la tankihul mushrikati, kar ku auri mushrikai mata har sai sun yi imani. Wancan kuma wala tunkihul mushrikina, kar ku aurawa mushrikai, mafa'ulin na biyu shine banatikum, kar ku aurawa mushrikai maza ƴaƴanku mata. Shi yasa wannan nakaha, wannan kuma ankaha, wancan ya aura, wannan kuma aurarwa. To nan shi yasa Sheikh yake cewa fil inka, ba fil nikahi ba, ba shi zai auren ba, wajen aurarwa, wato ya aurar da ɗansa namiji ko ya aurar da ƴarsa mace. Wal maqamu thaminu, shine maqami na takwas, fi kaifiyati silati rahimihi li waladihi, cikin kaifiyar yanda zai sada zumuncinsa ga ɗansa. Sai Shehu ya ce fa yan bagi lahu an yaktara lahu, ya kamata gare shi shi mahaifi, lahu ɗin nan haɗin lahu ɗin haɗin yana komawa ma wajen mahaifi, nan kuma an yaktara lahu, kuma lahu ɗin na biyu kuma lamirin yana komawa kan ɗan. Ya kamata gare shi shi mahaifi an yaktara lahu, ya zaɓa masa, wato ɗansa kenan, ko mace ko namiji, idza arada inkahahu, in yi nufin aurar da shi lokacin da ya kai lokacin auren, ya kai munzili, in kana zakaran, in ɗan namiji ne, abin da ya kamata ya zaɓa masa shine za ta dinin, ma'abociyar addini, sannan bugu da ƙari allati urifa waliduha bid-dini was-sala, wanda aka san mahaifinta da riko da addini da kuma kirki. Wannan ake so idan yar ta zama ta kirki, mahaifinta ya zama ba ma'abocin addini ba, ba mai son gyara ba. To.
To zai fitinance ka a gidanka ya hana 'yar zama. To dole ake son a samu biyu, mahaifiyar ta kirki kan wato mahaifanta ma su zama na kirki. To sai a haɗa gwiwa a yi taimakekeniya yarinya ta zauna a gidan miji. Shi yasa ya ce allati urifa waliduha bidini was sala, wadda aka san mahaifinta da riko da addini da kuma kirki da san gyara. Wa kaza ya kataru laha in kanat unsa, haka kuma in ta zama mace ce, shi ma dai ya kamata ga mafi ya zaɓa mata zadinin, namiji ma'abocin addini, wa salahin, da kuma gyara, mutumin kirki. Dukkaninsu waɗannan hadisai ne na Annabi alaihi salatu wassalam wanda yake cewa idza atakum man tardawna dinahu wa amanatahu fazawijuhu. Idan wanda izo neman aure kuka yadda kuka amince da kulawarsa da addini da kuma riƙonsa ga amana, to ku aurar masa. Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi fasadun kabir. Idan ba ku ji wannan magana kun yi haka ba, fitina da fasadi mai girma za su auku a duniya. A wata riwaya kuma yana cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, wanda izo neman aure kuka amince da addininsa da kuma ɗabi'unsa na kirki, to ku aura masa. In kun ƙi, fitina da fasadi mai girma za ta auku a duniya. To ita kuma mace, Annabi alaihi salatu wassalam sai ce tunkahul mar'atu li arba'in, ana auren mace dan ɗayan abu huɗu. Zuciyar ɗan adam takan so ta aure mace dan ɗayan abu huɗu. Sai ce li jamaliha, akan aure mace saboda kyan halittarta. Sannan akan aure ta wa limaliha, saboda dukiyar da take da shi. Sannan wa li hasabiha, akan aure ta saboda dangin da take da shi, iyalin da ta fito daga ciki. Wali diniha, kuma na aurenta saboda addini. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce fazfar bi zati dini, ka ƙoƙari ka rabauta da ma'abociyar addini, ta ribat ya daka, in ka ki to za ka tsiyata kuma za ka sha wuya, in kuma ka haƙura kai to za ka ci riba. Don haka wayannan ƙa'idoci sufofi guda huɗu na mace duk ana kulawa da su. Amma wadda ake so musulmi ya mai da hankali a kai ita ce siffar kula da addini, ita ake so a kula. Bayan an samu kula da addini, to kuma sai a koma abin da ya shafi harkar kyau, saboda a samu wadda za ta janye hankalin mutum, ba zai zama yana kalle-kalle ba in yana da ita. Ita ma a yi ƙoƙari a samu cewa mijin da za ta aura ɗin kar ya zame mata mummunan da za ta wayi gari ta dinga jin tsoron nuna shi a tsakanin ƙawayenta. Saboda ita ma sai ta zama ba za ta iya abun nan ba. To wannan su ake kulawa da su. Amma maganar dukiya wannan, in mutum ya muwafaka mai addini ce kuma gidan akwai dukiya, to kaga ya sami ya je kuɗin tsaye da yawa da dutse da yake nan. Idan akwai daraja da ɗaukaka, shi ma ya ƙara kenan. Amma wadda ake sawa a dubi Allah subhanahu wataala da ita, ita ce addini, saboda dan manufa ake yin aure. To sai shi auren nan in mun kula sai mu ga ka'ida ta farko ko makami na farko na kulawa da sadar da zumuncin ɗa, sai aka ce mahaifi ya zaɓa masa uwa ta gari. Kuma da aka zo ƙarshen abin da uba zai iya, sai aka ce ya aura masa mace ta gari. Saboda me? Saboda shi aure abu na farko da ake tabbatarwa da shi shine hibzul ansal, kiyaye iri na ɗan adam. Wane haifi wane, wane haifi wane, har zuwa tashin alkiyama ran da Allah yake son duniya ta tashi. Idan babu wannan auratayya, to irin ɗan adam tsayawa zai, ana mutuwa wata ran sai a nemi kowa a rasa a duniya. Bana yin aure saboda wannan annasru. Wajen nasarin nan za a sami yardar Allah, domin an tabbatar masa da manufarsa da ta sa ya halicci mace da namiji, abin da yake so a samu kenan. An kuma yi wa Annabi alaihi salatu wassalam abin da yake so, saboda ya ce da mu tanakahu tanasalu fa inni mubahin bikum al-umama yawmal qiyama. Ku yi aure ku hayayyafa, zan yi alfahari da yawan ku ga sauran al'umma gobe alkiyama. Sannan a wannan samun haihuwar dai akwai kuma samun albarka ta addu'ar da bayan mutum ya mutu ɗansa ya yi saura a duniya ya ci gaba da masa addu'a. Sannan a cikin wannan annasalu ɗin, haihuwar dai da tabbatar da iri, akwai kuma shafa'a, ceto da ake samu da ƙananan yara wanda suka mutu ba su riga sun balaga ba. To duk akwai a cikin wannan harkar auratayyar. Haka ake so, dan ba wanda yake son ya ƙare, yana son irinsa ya ci gaba.
Dan haka ake yin aure. Sannan na biyu akwai hirzul ansab, kiyaye nasaba, a samu cewa ɗan nan na halak ne. Domin idan an samu ɗa na halak babu kokonto, shi ya san wannan mahaifinsa ne na shari'a, shi ko wannan ya san ɗansa ne na shari'a, to abu biyu ake samu. Ɓangaren ɗa zai dinga jin nauyin mahaifin, kuma zai ƙaunaci mahaifin, kuma zai yi biyayya ga mahaifi. Amma in ya san ba na shari'a ba ne, ba zai ji nauyinsa ba kuma ba zai masa biyayya ba. Haka shi kuma uban, in ya san ɗansa ne na shari'a, shi kuma wajibi ne zai ji cewa ina jin tausayin wannan ɗan, kuma yana jin kansa, yana kuma ƙaunarsa. Amma idan ya san ɗan ƙaƙaba masa kai ba na shari'a ba ne, ko ta wata hanya isa mu, wannan abun ba zai fito da ƙoƙon zuciyarsa ba, sai dai korin ci da ƙarfi. To don haka aka ce kare nasaba. Saboda dan kare nasulu iri, Ubangiji ya shar'anta aure, ya kuma hana mai gida ya sadu da iyalinsa lokacin da suke al'ada, saboda in an sadu ana al'ada ba za a samu rabo ba. Sannan ya hana magidanci ya sadu da iyalinsa ta dubura, saboda an sadu ta wannan ba za a haihu ba. Sannan Ubangiji ya hana binne 'ya'ya, wanda malamai suka ce a sanadin wannan babu dama a ɗaure wa mace mahaifa, in an yi an rusa manufar aure. Babu dama ɗa namiji a kuɗiye shi, in an yi an ruse manufar aure ta hizbul ansab, wato hizbul nasli, kare iri na ɗan adam. Sannan dangane da kare nasaba, shari'a ta haramta zina domin kada wani ɗa ba na halak ba ya shigo cikin wata zuri'a. Sannan kuma ta hana, wato ta shar'anta hukuncin idda, in an saki mace ta yi idda saboda kada ɗan wani gida ya shiga cikin wani gida. Sannan ta aje hukuncin ta kaba saboda kada ɗan wani gida ya shiga wani gida. Sannan ta aje hukuncin hana mace ta ɓoye abin da yake cikin mahaifarta, inda Allah yake cewa la yahillu lahunna an yakatumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Dan kare nasaba tsatsarka Ubangiji ya aje wannan. Sannan Ubangiji ya aje doka wacce ake iya tabbatar da nasaba ko soke ta. Lokacin da miji ice wannan rabo da mace ta samu ba ɗansa ba ne, Allah ya ce to sai ya zo ya rantsuwa huɗu. Ta biyar ice la'antar Allah ta tabbata a kansa in abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne. Ita kuma ta fito ta kare kanta ta yi rantsuwa huɗu. Na biyar ta ce fushin Allah ya tabbata a kanta in abin da mijinta ya faɗa gaskiya ne. To ga saboda tabbatar da nasaba Ubangiji da ya ajo nan hukunce hukunce. To don haka ake yin aure, shi sa aka damu da cewa farko a zaɓa wa ɗa uwa ta gari, a ƙarshen haƙƙinsa akan mahaifi kuma ya aura masa mace ta gari, in mace ce aura mata namiji na gari, saboda a samu wannan. Sannan abu na uku da yake cikin aure shine hibzul mujtama min al-inhilal al-khuluqi, a kare al'ummar zamantakewar daga taɓarɓarewar tarbiyya, wato zinace-zinace shiga cikin mutane, abin da ya shafi luwaɗi ya faɗa cikin mutane, sannan maɗigo ya faɗa cikin mutane, rashin dunkulewa al'umma guri ɗaya, rashin ganin girma da duk abubuwan da zai iya lalata ɗan adam to zai shigo cikin al'umma matuƙar babu aure. Amma idan an yi aure, wane ya haifi wane ya ba shi tarbiyya, shi kuma ya ba wa wane ya ba shi tarbiyya, kamar carbi ne, in ka ɗauko shi iri ɗaya, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan, daga lada ne haka dawo kan lada ne. Amma da ka samo wani iri ba shi ba, sai ga ya tsalla muku. Idan dutsen wuya ne wanda mata suke sa, ka jera iri ɗaya zai tafi, amma da ka ɗauko wani tsalli sai ɓata maka shiri. Saboda haka ake son yin wannan auratayyar, saboda a tsare al'umma daga rugujewar tarbiyya da taɓarɓarewar ta. Sannan abu na huɗu, za a kare al'umma daga yaɗuwar cututtuka na jiki, irin su cutar AIDS ɗin nan, da irin cututtukan da ake gamuwa da su saboda aikata laifuka irin na zina, da kuma sauran laifuka da cututtuka ma iri-iri da Allah zai jarrabu al'umma da su. To don haka shari'a ta shar'anta yin aure domin a killace jama'a, a samar da al'umma nagartacciya da za ta tafi kamar zubi, ba wanda isaba akan ɗan uwansa. Wato haka ake so a yi. Wannan ita ce hikima.
Allah saka da alheri. Allah ƙara buɗe.
Sai ce kama ta kaddama, kamar da ya gabata, ya ce summa yura iya fihi mal jamala. To a nan ka gama ganin na faɗa, sai kuma ya kiyaye a cikin namijin da matar, a kiyaye kyan jiki kuma, mimma yurgabu fihi fin nikahi, wanda ake sha'awa ake ƙauna a cikin aure, ba da mura'ati dini, bayan kuma an kula da addini.
Bi qaulihi ta'ala, domin faɗarsa maɗaukakin sarki, wala abdu mu'minun khairun min mushrikin, bawa mumini yafi mushriki wanda yake ɗa. A ƙarshe su ce walau a ajabakum. Kaga akwai buƙatar, wato akwai maganar soye, wato kyau kenan da burgewa. Saboda ka za a kula da addini, wato bayan an kula da shi to kuma sai a kula da ɓangaren kyau. To idan aka samu kyan babu addini, to sai a watsar da kyan. Domin Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa da mu iyyakum wa khadra addima, ina jan kunnen ku lalle lalle ku kiyayi koren juji. Sai sahabbai suka ce ma khadra addiman ya rasulullah, menene koren juji ya ma'aikin Allah? Sai ce almar'atul hasana fil manbati su, kyakkyawar mace, wato kyan dan maciji wacce ta fito daga gidan rashin tarbiyya. Kan za ka je kan juji duk ga gasaya ta fito ta kyau lub lub, musamman irin yanzu da damuna, ganta lub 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 lub, amma an ka duba ƙarƙashin ta ko ina najasa ce. To a irin ta shine Annabi sai ke kiran wannan wato hadra'u diman kenan, koren juji. Ga kore shar a sama, a ƙarƙashin sa duk kai baka iya sa hannunka ba, najasa ce. Sai ce to haka mace take kyakkyawa wacce ta fito daga gidan da babu tarbiyya. Annabi sai ce na jan kunna ku ku kiyaye ta, daman mushen barewa ce akan ruwa, ba ta da wani amfani sai dai wahalarwa. Wa qauluhu ta'ala, da faɗarsa maɗaukaki, wala amatu mu'minatu, wala amatu mu'minatun khairun min mushrikatin. Ubangiji ya ce ku yanga mu'mina ta fi ya mushrika walau ajabatkum, ko da ta burge ku ta ba ku mamaki. Ubangiji ya ce ula'ika yad'una ila nari, auratayya da wayancan kafirai ɗin nan yana jawowa shiga wuta ne. Wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati bi iznihi, shi ko Ubangiji kira yake ta hanyar aure a zo a shiga aljanna da samun gafara da izininsa. Shine a Sheikh Aulashi, shi dai wannan malamin a cikin tafsirinsa da ya ta'awil fi ma'ani tanzil, da ya zo fassara wannan ayar sai yake cewa wannan ayar ta nuna mana aure shine invitation wadda Allah ya buga ya raba wa dukkan musulmi, kowa ya karɓe ta a hannu. Duk wanda ya aure, ko mace ko namiji, Allah ya danka masa tikiti wanda yana zuwa ƙofa aljanna shi zai nuna a buɗe masa ya shiga. Ya rage nasa ya kirkinta wannan haƙi zuwa lokacin da zai nuna, ya rage nasa ya yayyaga ko ya jefar da ita rasa inda ya saka. Duk wanda ya wasa da aure ya raba kansa da hanyar aljanna, ko mace ko namiji. Shi sabon ya ce ula'ika da una ila nari wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati bi iznihi. Shi tsarin nan da ya na auratayya aljanna yake so a shiga. Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya ga Ubangiji suka yi magana da shi, ai ba a gurin sallah ba ne, ba a gurin karatu ba ne, lokacin da yake matarsa hidima ne, ya ce ku zauna inni anastu naran la'alli atikum min hadi akabasin aw ajidu ala nari huda. Amma yana zuwa gurin fa hidima ije ta aure, Ubangiji dan ya fitarwa da duniya a sana cewa wannan tsarin abu ne fa mai matuƙar muhimmanci, Allah ina son sa. Yana zuwa sai ce inni ana Allahu fa kala ana alaika. Ubangiji ne to ba takalman ka innaka bil wadil muqaddas du'a wa ana ikhtartuka fastami lima yuha, na zaɓe ka saurari abin da za a yi maka wahayi. Shikenan sai zance kuma ya miƙe a nan Musa da sai zama kalimullahi, ya samu dukkan darajar da ya samu. Shi kuma a gurin ya nemi alfarma, kuma nan take abin ya tabbata, ya kuma nuna wato wata muhimmar ta aure da in an yi ana samun yan uwantaka, kuma zumunci ya shigo ciki. Nan take sai nuna duk da ka samu wata alfarma ko ka samu wani mukami wanda ya kamata na farko ka fara kula da shi dan uwanka. Yana samun wannan manzancin kurin sai ya ce waje alli waziran min ahli, ba ni waziri daga cikin yan uwana. Sai ya fito karara ya ce Haruna akhi, Haruna dan uwana. Ubangiji ne ya ce masa ka duti ta su'ulaka ya Musa, an baka, an baka. Nan take yi masa wannan mujazar, Allah kuma ya karɓa. Allah ya saka musu da alheri baki ɗaya.
Allah ta kama da alheri.
Fa'alima anna salihata, sai ya san cewa ita dangantacciyar mace khairun min fasikin wa fasikatin, ita ce mafi alheri daga fasiki namiji da kuma fasika mace. Dan haka mutumin kirki da mutuniyar kirki ake nema a harkar auratayya, da shi ne ake iya samun al'umma ta gari. Sai ce hohona a nan ne intaha ma ya fa'al walidu li waladi. Musamman irin yanzu da damuna ganta lif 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 lif, amma an ka duba ƙarƙashin ta ko ina najasa ce. To a irin ta shine Annabi sai ke kiran wannan wato hadra'ud diman kenan, koren juji.
Ga kore shar a sama a ƙarƙashin sa duk kai baka iya sa hannunka ba, najasa ce. Sai ce to haka mace take kyakkyawa wacce ta fito daga gidan da babu tarbiyya. Annabi sai ce na jan kunna ku kiyaye ta, daman mushen barewa ce akan ruwa, ba ta da wani amfani sai dai wahalarwa. Wa qawluhu ta'ala, da faɗarsa maɗaukaki, wala amatu mu'minatun khairun min mushrikatin. Ubangiji ya ce ku yanga mu'mina ta fi ya mushrika walau ajabatkum, ko da ta burge ku ta ba ku mamaki. Ubangiji ya ce ula'ika yad'una ila nari, auratayya da wayancan kafirai ɗin nan yana jawowa shiga wuta ne. Wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati bi iznihi. Shi ko Ubangiji kira yake ta hanyar aure a zo a shiga aljanna da samun gafara da izininsa. Shine a Sheikh Abdullahi, shi dai wannan malamin a cikin tafsirinsa da ya'u ta'wil fi ma'ani tanzil da ya zo fassara wannan ayar sai yake cewa wannan ayar ta nuna mana aure shine invitation wadda Allah ya buga ya raba wa dukkan musulmi, kowa ya karɓe ta a hannu. Duk wanda ya aure ko mace ko namiji, Allah ya danka masa tikiti wanda yana zuwa ƙofa aljanna shi zai nuna a buɗe masa ya shiga. Ya rage nasa ya kirkinta wannan haƙi zuwa lokacin da zai nuna, ya rage nasa ya yayyaga ko ya jefar da ita rasa inda ya saka. Duk wanda ya wasa da aure ya raba kansa da hanyar aljanna, ko mace ko namiji. Shi sabon ya ce ula'ika da una ila nari wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati bi iznihi. Shi tsarin nan da ya na auratayya aljanna yake so a shiga. Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya ga Ubangiji suka yi magana da shi, ai ba a gurin sallah ba ne, ba a gurin karatu ba ne, lokacin da yake matarsa hidima ne, ya ce ku zauna inni anastu naran la'alli atikum min habi akabasin aw ajidu ala nari hudan. Amma yana zuwa gurin fa hidima ije ta aure, Ubangiji dan ya fitarwa da duniya a sana cewa wannan tsarin abu ne fa mai matuƙar muhimmanci, Allah ina son sa. Yana zuwa sai ce inni ana Allahu fa khala ana alaika. Ubangiji ne to ba takalman ka innaka bil wadil muqaddas du'a wa ana akhtartuka fastam ila ma yuha. Na zaɓe ka saurari abin da za a yi maka wahayi. Sai kenan sai zance kuma ya miƙe a nan Musa da sai zama kalimullahi, ya samu dukkan darajar da ya samu. Shi kuma a gurin ya nemi alfarma, kuma nan take abin ya tabbata, ya kuma nuna wato wata muhimmar ta aure da in an yi ana samun ɗan uwantaka kuma zumunci ya shigo ciki. Nan take sai nuna duk da ka samu wata alfarma ko ka samu wani mukami wanda ya kamata na farko ka fara kula da shi dan uwanka. Yana samun wannan manzancin kurin sai ya ce waje alli wazira min ahli, ba ni waziri daga cikin yan uwana. Sai ya fito karara ya ce Haruna akhi, Haruna dan uwana. Ubangiji ne ya ce masa ka duti ta su'ulaka ya Musa, an baka, an baka. Nan take yi masa wannan mujazar, Allah kuma ya karɓa. Allah ya saka musu da alheri baki ɗaya.
Mala Allah ta kama da alheri.
Fa'alima anna salihata, sai ya san cewa ita dangantacciyar mace khairun min fasikin wa fasikatin, ita ce mafi alheri daga fasiki namiji da kuma fasika mace. Dan haka mutumin kirki da mutuniyar kirki ake nema a harkar auratayya, da shine ake iya samun al'umma ta gari. Sai ce hohuna a nan ne intaha ma yaf'al walidu liwaladihi, abin da mahaifi zai wa ɗansa na sada zumunci a nan ya tike, wato abu takwas. Na farko ya ce zaɓa masa mahaifiya ta gari. Na biyu, lokacin saduwa aure ya faɗi kalmomin da Annabi alaihi salatu wasalam ya zo da su na shari'a wanda ake faɗa yayin aure, shine ɗan zai samu kariya har i gama rayuwarsa ba shaiɗanin zai iya bugar da shi. Na uku, lokacin da aka haife shi wajen unguwar zomanci, mahaifi ya kula da ka'idojin shari'a saboda muhimmancin ranar haihuwa. Ita ake ɗora mutum akan hanya domin ta zame masa wato sinadari da kuma fitila wadda za ta masa kyau a rana ta biyu, ita ce ranar mutuwa. Wanda in wannan ranar ta mutuwa ta zama ita ce mafi kyan rana a gurin mutum, to rana ta uku kuma za ta fi alheri, ita ce ranar tashi gobe alkiyama. To wannan ranar ita ce muhimmiya da mutum ya shigo gidan gwagwarmaya, gidan jarrabawa. To nan mahaifi zai taka rawarsa don ya kare shi daga abubuwan da za su iya salwantar da shi, shine gurin haihuwa. Sannan na huɗu, ya kula da shi wajen yi masa suna, wajen kula da sunar Annabi alaihi, wajen masa aski, wajen masa kaza, yanka masa hakika, sa masa suna na gari. Wani yana daga cikin abu na huɗu Wajaba mahaifi ya kula da shi wajen sada zumuncinsa da ɗansa. Sannan abu na biyar shine ya masa shayi a lokacin da ya kai munzulin da ya kamata a yi masa shayi, kuma ya kiyaye da haƙoƙin shari'a. Abu na shida shine kai shi wato makaranta maktab, kamar makaranta allo ko kuma irin nazare ɗinnan wacce ta yi daidai da shari'a. Abu na bakwai shine kula da kai shi wajen almuallimin, malamai da za su koya masa ilimi wanda zai karatu mai zurfi, ya zama malami ya amfana ya amfanar da kansa. Abu na takwas shine in ya kai munzili to sai aurar da shi. Wannan su ne abubuwa da kowanne ya kamata ya kula da shi wajen ɗansa. Kuma dukkanin wanda ya zama babba ya zama magidanci ya tabbatar cewa mahaifansa duk sun masa wannan abu. Saboda haka wanda yi maka wannan ba makawa wajibi ne har ka gama rayuwarka dole ka ci gaba da yi masa addu'a. Da farko wanda ya shar'anta wannan shine Allah subhanahu wataala. Wannan ya wuce zancen hankalin ɗan adam ya tsara wa'annan tsare-tsaren, sai dai Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa lokacin da Ka'abu dan Zuhair ya zo soki dan uwansa Bujairu da ya musulunta, ya aika masa da kasida yana cewa ala abligana anni bujairar risalatan fa hallaka fi ma qultu bil hayfi hallaka sharibta min al ma'muni ka asar rawiyatan fa an halaka al ma'mun minha wa allaka wa khalabta asbab al huda wa tabitahu ara ghairi shay'in wa ba ghayrika dallaka ala khuliqin lam tulfi umman wala aban alaihi wa lam tudrik alaihi ahallaka. To yana zuwa nan annabi sai ce da shi ya isa daman mahaifinsa da mahaifiyarsa su zo da irin abin da na zo da shi, ai ba makalukin da zai iya zuwa da wannan. To duk abin da ya zo da shi ba makalukin da ya zo da irinsa. To saboda haka godiya ce ta farko ta tabbata ga wanda ya saukar da wannan shine Allah subhanahu wata'ala. Sannan roƙonmu ga Allah subhanahu wataala ya tsira ya ƙara aminci ga annabin da ya aiko shi da wannan risala, shi kuma ya iyayensa ya isar da ita ta hanyar nasiha da lumana da yin haƙuri da juriya da dukkan abin da ya gama da shi don wannan alherin ya samu. Sannan abu na uku, godiya ta tabbata ga malamai na musulunci wanda suka tattare irin waɗannan abubuwan suka rubuta shi suka yi ƙoƙarin koyar da al'umma. Abu na huɗu su ne mahaifa wanda suka tsaya tsayin daka suka yi mana waɗannan abubuwan. Mu kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake mu akan mu ko mu tsaya akan namu ƴaƴan mu ga mun ɗora su akan wannan.
Allah saka da alheri, Allah ya ƙara buɗe, Allah maka jangora.
Sai ce summa yutbi'uhu insha Allahu ma yura'i li nafsihi. Sannan zai biyo wato in Allah ya so abinda ya kamata mutum ya kiyaye li nafsihi ga kansa min masalihar fi wasu hayatihi, daga maslaha a cikin tsakiyar rayuwarsa. Nan farkon taka tsani kenan. Ma rida'ullahi illa fi rida'il walidain. Malam Ma'aza Hadeji yana cewa ka je farkon samuwar ka zaka zo ne bisa kuka, ki dinga lissafi kaza kaza kaza, mutane su ta ana goya ka baya, ce ka ji farkon taka tsani, ko ka zamto malami ne, ko ka zamto jahili ne, ko ka zama mai arziki ne, ko kuma matsayacin ƙasa ne wanda ke cewa fata ne, duk tunaninsa a kanka ba su ƙaunar ka yi kuka. Ya ce wajibi ne haka kai ma to kyautatawa walidai. To wannan shine taka tsani kenan, tun daga haihuwa zuwa aure da mutum, matakin farko kenan rayuwar ɗan adam. To tsakiya kuma shi ake soyewa kansa, ƙarshe kuma so ake al'ummar musulmi ta yi masa lokacin da ya cika. To mataki uku ne ga ɗan adam. Mahaifa za su yi masa na farko, shi kuma zai na tsakiya, sauran al'umma kuma da ƴan uwansa na ba ƴan uwansa ba, a dai ƴan uwa na musulunci za su haɗu su kuma su yi masa wancan haƙƙi ne. Idan ba a yi ba da gobe alƙiyama shi da kansa sai ya ƙara gurin Ubangiji subhanahu wata'ala akan neman wannan haƙƙin. To sai ce summa ba'da zalika ma yura alahu. Sannan bayan wannan kuma abin da za a kula masa da shi, isa ce yura'a, a kula masa da shi iza mata, idan ya mutu, minal masalihi, daga abubuwan amfani wanda za su amfane shi shi kansa bayan ya mutu. To wannan su ne abin da Shehu Abdullahi ibn Fodi ya lissafa akan abubuwan da mahaifa za su yi waɗa ya zama an sada zumunci. A ƙarshe dai yana son nusar da mu cewa an muka kalli wannan mun san sada zumunta wato tana Tana da tsawo kenan, tana da faɗi, tana da zurfi. Ba kawai ka tashi ba ne ka ce ka je gidan wani a gaisa. A manufa ta musulunci zumunci ya wuce wannan. Ba kurin ana wata harka ta biki ko na baka tashi ka je ba, ba shi kaɗai ne zumunci ba. Musulunci ya zumunci ya wuce wannan. Ba ka ɗau wani ɗan hasafin kuɗi ka je ka kai ba, zumunci ya wuce wannan. Ɓangaren matakin da musulunci ya tsara yadda waɗannan za su tabbata. To a cikin kula nasabar da kiyaye ta ta hanyar auratayya, to anan zumuncin yake ƙara faɗi, wanda za a wayi gari ka san dangin mahaifi, ka san na mahaifiya na gaske, abu sai tafi a haka. Amma ba a kula da wannan ba, zumuntar an karya ta. Daga lokacin da mutum ya zo ba ta hanyar shari'a ba, to shi fa wannan namijin duk danginsa ba su da dangantaka da wannan yaron. To da ka zumunta ta yanke daga nan gurin. Duk abin za a ɗora babaro dokurin ake yi. Saboda haka ake son a kula da wannan tsarin. In an kula da shi, to Ubangiji subhanahu ta'ala sai ya sa kullum aka zo mutum ya gama da wasu, sai a dinga samun khaira khalafin li khairi salafin, sai a samu mafi wato mai alherin, wato kyakkyawan magaji ga kyakkyawan marigayi, khairu khalafin li khairi salafin. Amma in ba a yi wannan tarbiyya ba, sai a sami sharru khalafin li khairi salafin, sai a samu wato mugun magaji ga kuma marigayi wanda yake nagari. In an samu wanda shikenan shiga wuta kuma ta tabbata, domin Allah ya fa khalafa min ba'dihim khalfun. Khalfu, in aka samu khalfu to a biya baki. Khalfu lanjayen ayi masa ɗauri, ba khalaf ba. Khalfu da ɗauri shine mugun magaji. Khalafa min ba'dihim khalfun, sallah ce ada'us salata, suka tozalta sallah, wa taba'u shahawat, kuma sha'awa ita suke bi. Sai Allah ce fa sawfa yalqauna gayya. Daga ce gayyo ɗin nan wani kwari ne a wutar jahannama, amma shi kwarin ba ruwa ba ne a ciki, da gwallatsi ne a ciki. An san da gwallatsi ko? Shine ruwan ciwo da kurji ya fita da ƙarfi, ka gan shi batsal mara kyau. To irinsa Ubangiji yake yin ƙorama, wanda duk ito zartar sallah, sha'awa da zinace-zinace da biyan buƙata na tsiraici da abubuwa marasa kyau ya zama na wannan ake bi. Ubangiji ce saufa yalqauna gayya, wannan gurin zai sa su su dinga tsinduma suna dake, su dinga nitsewa, kowa shi zai shiga yana wari, sai ya tsatsaka ya cika cikin saka, za a zaunar da mutane a cikin wannan. To dan kar a samu haka, shi sa shari'a ta shar'anta wayannan abubuwan, a kula da su, a gyara, sai zamana bayan ka tai kyau a dinga maka addu'a, sannan bayan kamata kyau, sai zamana an yi wafuka har ila mul qiyamati, al'amara sun zama masu kyau kenan. To Allah ya samu dace. Aqulu qawli. Al-fasalu tasi'u, fasali na tara a cikin wannan littafi na Masalihul Insan, fi ma yura'il insanu li nafsihi, cikin abin da mutum zai kiyaye wa kansa, zai kiyaye don kansa. Wancan duk abin da mahaifi ne zai wa mutum guda takwas, tun daga zaɓen mahaifiya, kiyaye sunnar Annabi alaihi salatu wassalam wajen mu'amala ta auratayya, kiyaye sunnar Annabi alaihi salatu wassalam wajen ungozomanci da ran da aka haifi mutum, kiyaye sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen raɗa wa mutum suna da yanka masa aƙiƙa, kiyaye sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen shayi, kiyayewa da sunnar Annabi alaihi salatu wassalamu wajen sa mutum a makaranta ta farko, sannan kuma da makaranta ta gaba, sannan kuma wajen aurar da shi mace ne ko namiji, kuma zaɓa masa mace ta gari, mace ce ta gari zaɓa mata miji na gari. Waɗannan abubuwa guda takwas su ne wanda mahaifi zai kiyaye dangane da sada zumuncinsa da ɗansa, kamar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarta. To duk wanda aka yi wa wannan an gama masa gata. Daga nan haƙoƙi da mahaifa za su kiyaye sun sauke wa kansu. To sai kuma abin da shi mutum zai ɗora akan abin da mahaifansa suka yi, shine ya ce to a wannan fasali na tara abin da mutum zai wa kansa ne kuma bayan mahaifa sun gama nasu a farko. Sai ce inda bulugihi, yayin balagarsa, zakaran kana au'unsa, namiji ne shi ko mace, hurran au abdan, ɗa ne ko bawa. Shi mutum kafin ya balaga babu alƙalami a kansa, mala'ika baya rubuta abin da i na mugun aiki.
Duk wani abu na ma'amaloli da itiƙadi na addini da aikace-aikace ba ta zama wajibi akan mutum sai ran da i balaga. Namiji ne daga ran da i mafarki, to nan ya balaga. In wace da ta fara al'ada, nan ta balaga. To a wani lokacin mala'ika zai ɗora alƙalami akan mutum, duk abin da sai an rubuta. Daga ran nan ya fi gaban ya faɗi magana ya ce da wasa nake, ya fi gaban ya faɗi magana ya ce da gangan nake, duk da gangan da wasa ta wuce a gurinsa. Duk abin da ya sai an rubuta, kuma sai masa hisabi a kansa gobe alkiyama. Saboda haka ita balaga tana da muhimmancin gaske wajen kulawa da tabbatarta. Da shi ne Ubangiji subhanahu ta'ala yake ɗora mutum takalifi. Kuma ita balaga Allah ne kawai ya san dalili, kawai ya san yadda yake yi ya mai da mutum ya zama baligi. A jikin ƙwayoyin halittar mutum akwai ƙwayar halitta ta balaga ɗin, ba za ta wuce idan fara ba. Idan lokacin ya yi, Ubangiji subhanahu wata'ala zai umarci wata ƙwayar halitta da take wata cibiya ta jikin ɗan adam. A cikin ƙwaƙwalwarsa akwai wata cibiya wata ita ce take sarrafa kowace irin halitta a jikin mutum. To ita wannan cibiya ana ce da ita ta hatal mihad. To ita wannan ta hatal mihad ɗin ita ce da alhakin sarrafa kowane irin abu. To idan lokacin yayi, ita wannan ta hatal mihad ɗin takan riƙe komai, tana barin sa yi aiki a jikin ɗan adam, kowace ƙwaya, amma banda ta balaga, ko ta mace ko ta namiji. Su wannan an sa musu sasari, an tsaure su, ba za su yi motsi ba. Lokacin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake son namiji ibalaga ko ya mace, to zai sanar da wannan gurin cewa kwance wannan ƙwayar halittar, lokacin aikin ta yayi, sai ta ƙyale ta, shikenan sai ta fita tana zaga jiki, shikenan balaga ta tabbata ga ɗa namiji. In mace ce balaga ta tabbata gare ta. Daga wani lokacin mala'ika kuma zai ɗora alƙalami akan mutum, komai za a yi sai an hukunta shi. Ran nan da shi da mahaifinsa da kakansa matsayinsu ɗaya, rannan da ita da mahaifiyarta da kakarta matsayinsu ɗaya. Duk abin da mutum ya shi an yi hisabi a kansa.